لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau kwanan wata 26 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda ya dace da 26 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiya. Za mu ɗora kan karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Luqman, wanda yau insha Allah ta'ala da taimakonsa za mu tashi akan aya ta 13, faɗinsa wa idh qala Luqman libnihi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله، ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله، إن الشرك لظلم عظيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da yi mana bayani akan wannan bawan Allah Luqmanul Hakim, wanda mun tabbatar jiya cikin maganganun malamai da yafi inganci shine Luqman ba annabin Allah ba ne, bal bawan Allah ne, Allah ya bashi hikima. Malamai sun yi ittifaki gaba ɗaya cewa lalle yana da hikima, amma kuma ba annabi ba ne. Yana yi wa ɗansa wa'azi. Daga cikin wa'azin da yake wa ɗan zai bayyana gare mu mu gane lalle wannan bawan Allah, Allah ba shi hikima. Allah ya ce wa idh qala Luqmanu libnihi, yayin da Luqman yake cewa ɗansa, shine an ko kuma Mishkam. Malamai sun yi saɓani dangane da sunan yaron. Wa huwa ya'iduhu, yana masa wa'azi. Ashe uba yana iya wa ɗansa wa'azi lokacin da ya ga ya kauce, ko kuma yake jin tsoron kaucewarsa, ko yake so ya ɗora shi akan hanyar daidai. La tushrik billah, kada kai shirka da Allah. Inna shirka la zulmun azim, lalle shirka wato zalunci ne mai girman gaske. Abinda ake nufi, hada Allah da wani zunubi ne babba ƙwarai da gaske, wanda mutum yakan sababa mutum ya fada ya shiga cikin wuta. Ibn Kasir ya karanta ya baniya la tushrik billah bi iskanil ya bani wa fathiha wa fataha Hafsu, Hafsu kuma ya mata fataha, sauran kuma bil kasr. Abu na farko da ya fara wa ɗansa wasiya akai ko wa'azi akai shine kada ya shirka da Allah. Allah ya ce wa Husain al-insani bi walidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahanan. To kafin mu zo kan wannan, a nan abin da ake nuna mana shi wannan bawan Allah Luqman al-Hakim, cikin hikima da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bashi, sai ya fara ɗabbaka wannan hikima ɗin ga ɗansa wanda Allah ya bashi. Yana so ɗansa ya gaje shi, yana so ɗansa ya zama mutumin kirki. Sunansa Luqman Ibnu Anqa Ibnu Sadun, kamar yadda malaman tarihi suka faɗa. Sunan ɗansa na gaya mana a wata riwaya an ce Saran, Saran da sa. A wani zance na Imamu Suhaili, kamar yadda aka ambata a cikin riwaya, ya ce sunansa dai Saran ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci Luqmanul Hakim da ambato mai kyau. Allah ya ce ya bashi hikima, sai gashi ana gaya mana yana yi wa ɗansa wasiya, wanda wannan ɗaɗin yana son ɗan kuma ɗan yana son sa, min ahabbin nasi ilaihi, kuma ya yi ƙoƙari ya ga ya kuɓutar da wannan yaro in zai iya daga azabar Allah idan ya yi shirka da Allah, kuma ya yi ƙoƙari ya ba shi afdala ma ya arifu, mafi falalar abin da ya iya sani a rayuwarsa.
Shi sa ya masa wasiya da kada ya shirka da Allah. Inna shirka la zulmun azim. Ana nufin a'zamu zulm, wato az-zulm, mafi girman zalunci shine hada Allah da wani, bautar wani Allah. Ibn Mas'ud yake cewa yayin da Allah ya saukar da alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun cikin suratul an'am. Wannan ya tsananta ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ji ba daɗi, suka ce to wane ne a cikin mu wanda bai hada imaninsa da zalunci ba? Manzon Allah ya ce a'a, innahu laysa bidhalika, ala tasma ila qawli Luqman. Ai ba haka ake nufi ba, kai baka ji abin da Luqman yake faɗa ba. Ya baniya ko ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Sannan ya hada wasiyar tasa da bautar Allah Tabaraka wa ta'ala shi shi kadai, ya bauta wa Allah shi kadai, sannan kuma ya bi iyayensa, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Wannan ayoyi ne a cikin suratul Isra da Allah yake magana akan wajibcin mutum ya bi iyayensa, ya kyautata musu, ya faranta musu, ya musu da'a, ya musu biyayya, kada ya musu tsawa, kada ya musu tsaki, kada ya nuna ba su yi ba, kada ya kyamaci abin da suke faɗa. Da haka bayan Luqman ya umarci ɗansa da kada ya shirka da Allah, sai kuma ya umarce shi da ya bi iyaye. To a nan gurin abin da ake so mutane su fahimta shine Allah da kansa ya ce inna shirka la zulmun azim. Lalle shirka zalunci ne babba, ma'ana babu zalunci da yafi irin na shirka. Menene shirka? Hada Allah da wani wajen bauta. Kana kiran Allah, kana kiran wani Allah, kana neman taimakon Allah, kana ganin bai isa ba sai ka hada da waninsa. In arziki ne, kana ganin ba Allah kaɗai yake bayarwa ba. Idan lafiya ne, kana da wanda kake zuwa ya roƙe shi ya baka lafiya. Idan ɗaukaka ne ko mulki ko siyasa ko wani matsayi, kana ganin akwai wanda zai iya maka bayan Allah. Ko kuma mutum ya zama yana raba ƙafa, wani lokacin a kira Allah, wani lokacin a kira wani Allah. Wannan shine shirka. Duk wanda ya shirka to dan wuta ne. Wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra min as-sama' fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Duk wanda ya shirka da Allah kamar wanda ya rikito ne daga sama, can ƙarshen sama ya rikito ya faɗo, kafin ya ƙaraso ƙasa iska ta kyakketa shi, ta watsa shi a cikin daji, ta yi ɗaiɗai da shi. Shirka ƙazanta ce. Shirka ita ce zunubin da in mutum ya mutu ya kuskura yana shirka da Allah bai tuba ba ya mutu, wallahi ba shi ba shiga aljanna har abada. Kuma duk ceton da za a yi ba za a cece shi ba. Allah ya yi alƙawari ba zai yafe wa wanda ya shirka da shi ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya gafarta wanda ya mutu yana shirka da shi, amma wani zunubi wanda ba shirka ba a gaban Allah a kiyama ana iya sasantawa, Allah ya maka afuwa kan shi. Amma idan ka mutu kana shirka da Allah, to ya riga ya yi alƙawari, ai in dai an mutu ana bauta wa waninsa, duk wanda ya je gabansa to ba zai yafe ba. To shine akwai haɗari ƙwarai mutum ya waye gari yana shirka da Allah, tsafe-tsafe, tsubbace-tsubbace, binnace-binnace, kame-kame, mu'amala da bokaye, tsafi. Kana neman mulki sai ka yi tsafi, kana neman kuɗi sai ka yi tsafi, sai ka yi binne-binne. Aure in kake nema sai ka yi tsafi, sai ka je wajen bokaye. Ka rusa addininka, ka rusa aƙidarka, ka rusa musuluncinka, baka sani ba wataƙila saura maka sati da ya ka mutu. Tsautsayi ya kama ka, ka zo ka faɗi ka mutu a cikin wannan yanayi, wallahi aljanna sai dai kaga ana shiganta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kiyaye. Mu je alarama. Me Allah ya ce?
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين.
Na'am.
وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Allah ya ce wa wasainal insana biwalidayhi, mun yi wasiya dan adam ya kula da iyayensa. Mutum, kai mutum ne, ni ma mutum ne. Duk cikinmu nan da wanda yake tare da mu da wanda yake ganin mu a nesa, sunansa al-insan. Allah ya ce mun yi wasiya, kenan mun ba da umarni na dole na tilas ga duk wani mutum ya kula da iyayensa, ya taimaka musu, ya musu da'a, ya musu biyayya. Duk wanda Allah ya taimake shi da uwarsa da ubansa suna raye ba su mutu ba, kuma bai yi musu ladabi da biyayyan da za su saka masa albarka ya samu aljanna ba, ya yi asara, ba ƙaramar asara ba. Wanda duk bai da uwa bai da uba, to wannan abun a masa jaje ne, don wata ƙofa ta samun gidan aljanna ta toshe masa. Ta hanyar taimakon iyaye ana samun aljanna, ta hanyar biyayya ga iyaye ana samun rahamar Allah, ta hanyar bin iyaye ana samun buɗi a kasuwanci, buɗi a mulki, buɗi a rayuwa. Duk wanda Allah ya taimake shi yana tausayin iyayensa, to shi ma Allah zai ji tausayinsa. Duk wanda yake taimakawa iyayensa, to shi ma Allah ya yi alƙawari sai ya taimaka masa a cikin buƙatunsa. Amma duk wanda ya zama aqul ne liwalidayhi, mai saba wa iyaye, mai cutar da iyaye, to tabbas yana tattare da fushin Allah, kuma gabansa bai da kyau, ƙarshensa bai da kyau. Ko da yanzu ya yi kumfa ne fau fau fau, za ka ga kumfa ta cika bokiti, ka ba ta minti 1 minti 2 da iska ta hure ta, sai ka ga ta dawo ruwa, sai dauɗa kawai. To shine haɗarin mutum ya waye gari yana saba wa iyayensa ko yana cutar da iyayensa, ko iyayenka suna Allah wadare da kai. Allah ya riga ya gaya maka bayan tauhidi, ya maka wasiya ka kula fa da iyayenka. Iyayen nan da uwa ne da uba. Allah ya fara magana akan uwa saboda muhimmancinta. Hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin. Abdullahi dan Abbas ya ce shiddatan ba'da shidda. Uwarsa ta ɗauke shi tsanani bayan tsanani. Imam Dhahhak ya ce da'afan ala da'af, rauni kan rauni. Duk mace idan ta ɗauki ciki tana cikin wahala, ba ta da sauƙi kan wannan wahala sai ranar da aka ce ta haihu. Kar ka je ka ga yadda mace take haihuwa, ba daɗin gani, wahalar ta isa, kamar ranta zai fita, haka aka zo aka haife ka. Amma yau ka waye gari sakai yadda za ka yi wa iyayenka shine ka musu ruwa, ko ka cutar da su, ko ka ƙi taimakon su, ko ka zage su, ko ma Allah kiyaye wai ka ɗaga makami akan iyayenka. Wannan ba ƙaramin asara ba ne. Don haka iyaye, uwa ta wahala. Za Allah ya faɗa a cikin hadisi kamar yadda ya zo a riwaya, wani ya tambaye shi, man ahaqqun nasi bi husni sahabati, wane ne yafi cancanta in kyautata zamantakewa da shi? Waye yafi cancanta in kyautata zamantakewa da shi? Aka ce da shi ummuk, mahaifiyarka. Yace sai kuma wa? Annabi ya ce nace mahaifiyarka. Ya daɗa cewa sai wa? Manzo Allah ya ce nace sai mahaifiyarka. Yace sai wa? Sai ce sannan babanka. Sai da aka kira uwa sau uku kafin a kira uba, dan a nuna maka hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin, shiddatan ba'da shidda, da'fan ala da'f. Imam Mujahid ya ce mashaqqa ala mashaqqa, kunci kan kunci. Zajjaj ya ce idan mace ta ɗauki ciki, tawala alaiha dha'fu wal mashaqqa, da zarar mace ta ɗauki juna biyu, to abin da yake biyo bayan ta shine rauni da kunci, wahalar rayuwa, saboda ɗan wannan ciki da take ɗauke da shi. Ana ce da ciki alhamlu, ana ce da shi dha'f, talq ma dha'f ne, alwat ma dha'f ne. Daga ɗaukan ciki rauni, idan ya zama Gudan jini, rauni, yana ɗigon maniyi, rauni ya same ta, ta ta tofe-tofe, ta ta kwanciya tana birgima, ka kasa gane me yake damun mace. Idan ɗan ya zama gudan tsoka, shi ma dai raunin dai yana binta. Lokacin haihuwa shi ma dai rauni. Wa fisaluhu fi amaini, fisaluhu fitamuhu, yaye ɗan sai an yi shekara 2 kana ta tsotsan nonon mahaifiyarka, ka cije ta, baka san sau nawa ka cije ta ba. Uwa kenan mai haƙuri, tana ba shi nonon, ya sha, ya sha, ya sha, ya sha, ya ciza, ta yi wayyo Allah ya cije ni, ita kaɗai fa, sai kuma ta juya ta ba shi ɗayan ya ci gaba da yi. Musamman yaro idan ya fara haƙori, inda yake fara darjewa ya ciji abin da ya ga dama shine nonon uwarsa. Kuma duk inda wato zafi yake bai kai cizon da yaro zai wa uwa a nononta ba. To haka iyaye fa suke taiwa iyaye, amma duka sai su zo su manta, su cutar da iyayensu daga baya. Allah ya ce wa fisalu fi amain, ana yaye da shekara 2. Wannan yana nuna mana shine shekarun da shari'a ta ce a yaye da. Son samu liman arada an yutimma ar-rida'a wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, da ɗaukan ciki da yaye shi wata 30. Da haka nan malamai suka yi istinbati aqall muddatil haml, mafi ƙarancin watannin da za a yadda mace ta zo da miji da ciki a karɓi cikin shine wata 6. Tunda Allah ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Mace fa sai ta yi wata 30 tana fama da ɗanta, wata 30 akan abu ɗaya. Kuma abun mamaki, wannan ɗa ya zo ya waye gari sakamakonsa shine ya sa iyayensa kuka. Yasa malamai suka ce duk ɗan da ya sa iyayensa kuka ba zai taɓa yin albarka ba. To kuma kana da daman ka tuba, kana da daman ka nemi afuwarsu. Duk inda babanka ya kai da mummunan hali, kai haƙuri da shi. Duk inda ya kai da ƙasawa da ƙiƙasa, yi haƙuri da shi. Duk inda mahaifiyarka ta kai da rashin ganewa, yi haƙuri da ita. Ƙofar aljannarka tana bakin ƙafarta. Duk inda iyayenka suka kai da bani bani, kullum su ce bani, yi haƙuri, ba su. Ai da sun baka a lokacin da kake da rauni, sun baka a lokacin da kake da rauni. Ba wai yanzu sai da kuma ka samu ƙarfi kuma ka guje su ba. Wani ya kwashe dukiyar ɗansa, ɗan ya kai shi ƙara. Ya ce abin da yake faruwa shine lokacin da shi yake da rauni, ni nake da ƙarfi, na bashi, na taimake shi. Amma yau ni ne nake da rauni, shi yake da ƙarfi, ni kuma ya hana ni. Kun gane lissafin? Lokacin da kake da rauni, kana jariri, kana cikin cikin mahaifiyarka, babanka da mamanka sun baka. To kuma idan aka haife ka, ka girma, ka zama wani, to su kuma sai rauni ya same su. Hawan jini, ciwon suga, ciwon ƙafa, ciwon zuciya, ciwon hanta, ciwon ƙoda. Alhaji baya iya tafiya, yau kwanansa kaza a kwance, ritaya daga aiki, larurorin 10 da ɗari. Shikenan ya daina zuwa gona, ya daina zuwa aiki, ya daina zuwa sana'a. Rauni ya zo masa. A lokacin kai kuma ƙarfi ya zo maka. Yanzu akwai hankali a ciki? Lokacin da kai kake cikin rauni, ya ɗauki abin da yake mai tsada gare shi ya mallaka maka, ya taimaka maka. Kai kuma yanzu ka yi ƙarfi, iyayenka suna cikin rauni. Uwarka ba ta iya zuwa kasuwa, uwarka ba ta iya yin ɗan wake ta sayar ta sayar, uwarka ba ta iya duk wani abu za su samu kuɗi. Ciwo ya ishe ta, tsufa ya kama ta, gajiya da ciwuka da rashin lafiya ya ishe ta, ya addabe ta. Kai kuma kana da lafiya, kana da ƙarfi, ba inda ba za ka je ba. Shikenan sai ka bari sai ta ɗaga hannu ta roƙe ka ta ce ka bata. Wallahi wasu ba sa yi wa kansu adalci. Ku bari kada shi ɗan ya cutar da ku, ku taimaki iyayenku. An yi ittifaƙi duk wanda ya taimaki iyayensa suka sa masa albarka to baya taɓewa. Kuma iyayen nan ko arna ne ko kafirai ne, dole sai ka taimaka musu. Ba wani magana suna sallah ko ba sa sallah. Da haka ku bi iyayenku ku taimaka musu.
Allah ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Ka karanta? Na'am, arama.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Wa in jahadaka, idan iyayenka suka nuna kwaɗayin ko suka nuna sha'awar ala an tushrika bi, kayi shirka da ni. Abinda ake nufi da a nan, wato idan suka tsananta maka, shaddada alaika, cewa lalle sai kayi shirka da ni, in ji Allah. Sun sa kai shirka da ni, ni kuma na ce kada kai shirka da ni. Yau ga hakki biyu ya haɗu, ga hakkin Allah ya ce kar a yi shirka, iyaye kuma sun ce sai an yi shirka. To yanzu an samu cin karo na hakkoki guda biyu, da na Allah da kuma abin da iyaye suke so. Amma iyaye suna son sako ne. Ma laysa laka bihi ilmun, abin da baka da ilimi akai, kai shirka da ni akan abin da baka da ilimi, fala tuti'huma, to kada ka musu da'a. Wannan shine abu na farko da Allah ya yi bayani a cikin Alƙur'ani cewa ɗa ya halarce saba wa iyaye. Lokacin da uba ya ce ka je kai shirka da Allah, lokacin da uwa ta ce sai ta ɗauke ka ta kai ka gidan boka, an maka hayaƙi, an maka tsafi, an maka kaza, neman albarka, neman tsari, neman dukiya, neman dawwama a kujerar mulki, kuma ka tabbatar wannan abu idan ka je kai shirka ne da Allah. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, to fala tuti'huma, kada kai musu da'a. Kenan iyayen suna da iyaka, iyaye kuma ya kamata ku gane kuna da iyaka. Ba komai ne uba ko uwa za su ce wa ɗansu dole yayi ba. Kada ku shiga gonar Allah. Idan kuka shiga gonar Allah, Allah ya ce kada a yi muku da'a. Allah baya so a yi shirka da shi, saboda ya ce inna shirka la zulmun azim. Amma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, ka zauna da su a duniya da ainihin wato bil ma'ruf, bil birri was silati wal ishrati al jamilati, ta hanyar musu da'a da sada zumunci da kuma kyakkyawan zamantakewa. Wattabi sabila man anaba ilai, ka bi hanyar wato wanda ya koma gare ni, ai dina man aqbala ila ta'ati, addinin wanda ya fuskanto yana min da'a, shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A wata riwaya wattabi sabila man anaba ilai, Ibn Abbas ya ce ana nufin ka bi Abubakar. Kaga wannan yana nuna yan Shi'a ba su yi wattabi sabila man anaba ilayya ba. Dan Ibn Abbas ya ce ma'anar ayar su ne dai aka sauka da Alqur'ani, annabi ya fassara musu. Yace wattabi sabila man anaba ilayya, Ata ya ce ya rawaito daga malaminsa Ibn Abbas, ana nufin abi Abubakar. Lokacin da yau musulunta Sayyidina Usman ya zo masa, da Dalha sun zo masa, da Sadu ibn Abi Waqqas da Abdurrahman ibn Auf. Lokacin da Abubakar ya musulunta, waɗannan mutanen gabaki ɗayansu asharatul mubashirin ne bil janna. Suka ce kad saddaqta hadha ar-rajul wa amanta bi, yanzu kai Abubakar ka gaskata wannan mutumin kuma ka yi imani da shi. Ka duba waɗannan mutane fa, bayan Allah manya-manya, Usman Ibn Affan, Talha ibn Ubaidullah, Zubair bin al-Awwam, Sa'ad bin Abi Waqqas, Abdurrahman ibn Auf. Waɗannan su ne ‘yan aljannan ashara: Sa'adun, Sa'idun wa ibn Auf wa Talhatun wa Amir Fihr wa Zubair al-Mumaddahu. Bayan Abubakar da Umar sai Usmanu, sai Aliyu, sai Sa'adun, Sa'idun wa ibn Auf wa Talhatun wa Amir Fihr wa Zubair al-Mumaddahu. Abubakar ya riga su musulunta. Suka zo suka samu Abubakar, kai yanzu ka yi imani da wannan mutumin kuma ka ma yarda da shi?
Ya ce ƙwarai kuwa, ya ce huwa sadiq. Abubakar ya ce ƙwarai mai gaskiya ne Muhammadu. Ya ce ku yi imani da shi, ku yarda da shi tunda ku ga na yarda da shi. Kawai ya ce kai ku tashi ku zo mu je kai ku a musuluntar da ku. Wallahi Abubakar shi ya ɗebi waɗannan mutane. Usman bin Affan a hannun Abubakar ya musulunta. Dalha ibn Ubaidullah a hannun Abubakar ya musulunta. Zubair bin al-Awwam a hannun Abubakar ya musulunta. Sa'ad bin Abi Waqqas a hannun Abubakar ya musulunta. Abdurrahman ibn Auf a hannun Abubakar ya musulunta. Gabaki ɗaya rabin mutane 10 da Allah ya wa albishir da gidan aljanna a hannun Abubakar suka musulunta. Wai yanzu wannan bawan Allah wai sai dan Shi'a ya zo ya ce maka wai kafiri ne. To in dai Abubakar ya zama mutum banza, kai kuma sai ka zama mai. Ya za a yi Abubakar ya zama mutum banza, kai kuma ka zama da kirki? Naka mutane ku riƙe aƙida ku, ku yi taka tsantsan da zagin sahabbai, wulaƙanta sahabbai, tozartar da sahabbai, ku yi ilimi, ku yi karatu. Babban abin da Shi'a suke wa mutane illa rashin ilimi. In suka samu jahilai wanda ba su yi karatu ba, suna loda su akan bata da dalal. Naka Abubakar mutumin kirki ne, dan kuwa rabin waɗanda suka ‘yan aljanna ma duk shi ya musulunta da su. Ya ce ku zo mu je, ya kai su gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma su ne lahum sabiqa fil Islam, su ne farko farkon musulunta. Malamai suka ce aslamu bi irshadi Abi Bakr, sun musulunta ne ta hanyar shawara da ainihin wato shiryarwar Sayyidina Abubakar. Wannan zance yana nan a cikin sira ta Ibn Hisham da sauran littattafai, Allah musu rahama, malamai suka kawo. Wattabi sabila man anaba ilai, ka bi hanyar wanda ya karkata zuwa gare ni, ya koma gare ni. Haka aka fassara, aka ce Abubakar ne. Summa ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sannan gare ni makomaku take, kuma zan ba ku labari dangane da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Da haka waɗannan ayoyi suna nuna mana cewa lallai waɗannan bayan Allah, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, suna da wata sabiƙa, suna da wani matsayi da wani ɗaukaka ta musamman a wajen Allah. To haka kuma ya kamata a ba su wannan matsayi a wajen al'umma gabaki ɗaya. Da haka wannan ita ce a iya ɗan saƙon da za mu iya isarwa, saboda muna da baƙi da yawa kuma da jawabai da za a gabatar na rufe wannan tafsiri a wannan rana mai albarka insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Bari mu dasa aya anan. Allah ran sai ka ja aya ka tsaya daram daƙam, ka sa mana alama ina muka tsaya. In Allah ya sa muna da rai da lafiya to shikenan sai mu dora, in kuma ba ma nan sai wasu su dora, ko kuma wani uzuri ya gindaya sai wani ya zo ya dora insha Allah. Allah ya muku albarka, Allah ya sa ku dace, Allah ya sa mu dace, Allah ya biya bukatu. Zan miƙa abun magana ni ma yau mai saurare ni dangane da ainihin abubuwan da za su gudana insha Allah ta'ala. Ina fatan ɗan uwa yana kusa ya matso a fara fafatawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.